A shekara ta 32 ne daga hijira, shi yasa ya rayu a duniya wajen shekara 92 ko 95. Ya yi tsawon rai a duniya zamanin Sayyidina Usman, wato zamanin hilafar dan amminsa ya yi wafati, domin Sayyidina Usman dan amminsa ne, dan amminsa ne. To
وفي حديثه الطويل.
A cikin hadisinsa wanda yake mai tsawo, wato shi Abu Sufyana ya musulunta lokacin da aka buɗe Makka, sai sanda aka buɗe Makka ya musulunta. To kuma yana cikin muwallafatu qulubuhum. Yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka dawo daga Hunainu, Annabi ya masa kyauta mai yawa, raƙumi 100, ɗansa ma wato Muawiya aka bashi 100, ɗaya ɗan nasa ma aka ɗauki ɗarin aka bashi. Sai ya ce, na yi yaƙi da kai kuma na bi ka. Sanda na yaƙi da kai na same ka kai ne fiyayyen wanda za a ce wato wajen kafsawa wajen sanda na bi ka kuma na same ka kai ne fiyayye wajen alheri. Na same ka kai ne fiyayye wajen alheri a ko'ina ka fifita. Yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane matsayi kam kai ka fifita. To wato a hadisin sa wanda yake mai tsawo ƙwarai a cikin kissar Hirakalu sarkin Rum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa takarda yana kiransa zuwa musulunci, sai ya dace sannan shi sarkin Rum ya zo hutun da yake yi a ƙasar Sham, wato akwai sanda yake zuwa hutu ƙasar Sham, sannan ƙasar Sham tana cikin mulkinsa. To su kuma su Abu Sufyana sun je kasuwancin da suke zuwa Sham. To sai ya tambayo a cikin mutanen wanda ya aiko da takardar nan akwai wani a nan? Aka ce eh, ga mutanen garin su ma sun zo ciniki. Sai ya ce to a kirawo mun su. Aka je aka zo da su Abu Sufyana. Aka ya tambaya a cikin su waye ya fi kusa da mutumin nan? Aka nuna Abu Sufyana. Aka ce ai Abu Sufyana ya fi kowa kusaci da shi a cikin mutanen da suke nan, domin shi Abu Sufyana shi ma jikan Abdu Manafin ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jikan Abdu Manafin. Banu Umayya da Banu Hashim duk sun haɗu ne a Abdu Manafin. Abdu Manafin kaka ne ga Banu Hashim, kaka ne kuma ga Banu Umayyata. Daga Abdu Manafin ne suka bambanta. Su Hashimawa ‘ya'yan Hashim ne dan Abdu Manafin, su ko Umayyawa ‘ya'yan Abdu Shamsin ne, Abdu Shamsin ɗin ɗan Abdu Manafin. To
وقال هرقل: ماذا يأمركم؟
Hirakalu ya ce, Me yake umartar ku da shi?
يعني النبي.
Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
سفيان.
Abu Sufyan ya ce, sai na ce, Abin da yake faɗa mana yana cewa ne ku bauta wa Allah, kar ku tarar da wani da shi,
قولوا اعبدوا الله. لا تشركوا. واتركوا ما يقول آباؤكم.
ku bar abin ku suke faɗa na daga bautar gumaka.
ويأمرنا
Kuma yana umartar mu bi sadaqati da yin sadaka, bi salati da yin sallah, da kuma faɗar gaskiya
والعفاف والصلة.
da kamewa da kuma sada zumunci, yin alheri.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi, shi Buhari ya ruwaito hadisin nan a gurare da yawa, ya ruwaito shi wajen guri biyar daban-daban. Shi ko Muslim ya ruwaito shi ne a Kitabul Magazi.
الرابع.
Na huɗu, ya karɓi daga Abi Sabit, wasu suka ce alkunyarsa Abu Sa'id, wasu suka ce alkunyarsa Abul Walidi,
عن أبي ثابت. وقيل أبي سعيد. وقيل أبي الوليد. سهل بن حنيف.
shi ne Sahal ibn Hunayfin.
وهو بدري.
Shi yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar.
رضي الله عنه.
Allah ya dagare shi, ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci duk yaƙoƙi tare da manzon Allah. Yana cikin wanda yake ranar yaƙin Uhud ba inda ya je, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Sahalu ɗin nan. Ba inda ya je, sanda mutane suka dare shi ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ya yi wafati a hijira ta 38. Sannan yana tare da Sayyidina Ali a Kufa. Sayyidina Ali ya masa sallah, da ya tashi yi masa sallah sai ya kabara biyar ko shida ma. Ya ce ai wannan manyan mutane ne, mutumin da yake badari ai sai an masa ƙari, sai an masa ƙari akan na sauran mutane. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce,
سأل الله تعالى
wanda ya roƙi Ubangiji shahada Alhali ko ya roƙe shi da gaskiya,
الله منازل الشهداء.
Ubangiji zai isar da shi darajar waɗanda suka yi shahada,
مات على فراش.
ko da ko ya mutu ne bisa shimfiɗarsa, ko da bai fito daga gidansa ba, balle har a ce ya yi yaƙi a gidan ya mutu. To amma tun da shi koyaushe burinsa Allah ya ba shi darajar wanda suka yi shahada, Allah ya wato ya sa ya shahada a ce a wajen yaƙi ne saboda Allah aka kashe shi, kuma yana roƙon haka ne da gaskiya, sai Allah ya ba shi wannan matsayin.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
الخامس.
Hadisi na biyar.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi. Ya ce,
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
فقال نبي.
wani annabi daga annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim, daɗin tsiran Ubangiji da amincinsa ya tabbata gare su, ya fita yaƙi.
فقال لقومه.
Da san da yake shirin fita yaƙin sai ya ce da mutanensa.
لا يتبيني.
Wato an ce wannan annabin Yusha ibn Nun ne, ba wanda yake ya gaji Annabi Musa. To,
نعم، لا يتبعني رجل ملك امرأة.
kada wani mutum wanda yake ya auri mace ya ce zai bi ni yaƙin nan, alhali shi bai riga ya yi duhuli da ita ba, bata riga ta tare ba, an ɗaura aure amma kuma bata tare ba, to kai ya ce zai bi ni yaƙin nan.
ويريد
Saboda zai zama zuciyarsa tana ta tunanin matarsa, tana ta tunanin amaryarsa. Tana ta tunanin amaryarsa, ba za a samu zuciyar tasa ta fuskanci abin da aka fuskanta cikakkiyar fuskanta ba. To, alhali ba ta riga ta tare a gidansa ba.
ما يبني بها. ولا أحد بنى ولا أحد بنى بيوتا
Hakanan kada ɗaya da yake ya gina gidaddaji ya bi ni
لم يرفع سقوفها.
da bai riga ya gama rufin ba. Ya yi ginin amma bai rufe. Shi ma wannan kai ya ce zai bi ni, saboda shi ma yana ta tunanin gidansa ya zai ƙarasa. Kaga ba zai zama hankalinsa ya fuskanci yaƙin ba, shi yasa ya ce to wannan ma kai ya bi shi.
ولا أحد.
Hakanan ɗaya da ya sai ganama, da ya sai dabbobi,
أو خلفات.
ko kuma tagoyi masu ciki,
وينتظر أولادها.
alhali yana sauraron ta haihu, ba ta riga ta haihu ba, to shi ma wannan kai ya ce zai bi ni, saboda shi ma hankalinsa na kan dukiyarsa. Guda nawa ne a cikinsu za su haihu, za a samu wadda za ta haihu tagwaye, in ya za su haifa, yana ta tunanin dukiyarsa.
فغزا.
Sai shi wannan annabin ya yaƙin, ya fita yaƙin, ya kusaci garin su abokan gaba daidai sallar la'asar,
ودنا من القرية. صلاة العصر. من ذلك.
ko kusa da wakacin sallar la'asar.
فقال للشمس.
Sai ya ce da rana, saboda wato ran juma'a ne. Su kuma a addininsu an hana yin yaƙi daren Asabar da yinin Asabar. Da zarar rana ta faɗi ranar Juma'a, to haramun ne gare su su yi aiki ko da yaƙi ne, su yi wani aiki daban, ko da yaƙi ne. To shi ya ga cewa gashi yana buƙata, sai ya ce da rana,
إنك مأمورة.
ke fa abar umarta ce, ke duk abin da kike tafiya duk da kike yi ba da kanki kike ba, sai Allah ya ce ki tafi. Ni ma kuma yaƙin nan da na fito cewa aka in yaƙi. Dukkaninmu a umartar mu ake.
اللهم.
Ya Ubangiji, ka tsare wannan rana kar ta faɗi.
حبست.
Sai aka tsare ranar kuwa ba ta faɗi ba.
فتح الله عليه.
Sai da Allah ya buɗe wannan garin gare shi, ya zamo an buɗe garin gare shi a ranar Juma'a. Rana ba ta riga ta faɗi ba. Wannan shine wato daga baya mawaƙa suka ɗauke shi suke sa cewa wato suke sawa cewa wani suna sufanta shi da cewa bayyanarsa mai haske ce, sai su ce kamar cewa yana tare da Annabi Yushau ne sanda Annabi Yushau ya dawo da rana. Nuruhum zallazi ara amma rakabi Yusha'u. Am kana fil qaumi Yusha'u, yanda Abu Tamami shi kuma yake faɗa. Wani kuma mai yaban Annabi Ibn Hijjata yake faɗa a badi'iyarsa, ya yake cewa warar da shamsar ruha Fil asari dali'ata wa ma li yusha tatmimun bi zikrihimi wa radda shamsar ruha fil asri dali'ata wa ma li yusha talmihum bi zikrihimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da ranar walaha wakacin la'asar gashi ta fito fili. Ya ce wannan wato ba nuni ga Yusha'u wanne wane dawowar da Yusha'u ya ga rana. To,
نعم. فجمع الغنائم.
ya tara ganimomi.
نعم. فجاءت يعني النار.
Sai wuta ta zo wadda daman su ka'idar Banu Isra'ila in sun yi yaƙi tara ganima suke waje ɗaya. Sai Allah ya sako wuta daga sama ta kama ganiman nan ta ƙona gaba ɗaya. Ba halatta musu amfani da ita ba, ba halatta amfani ga ganima ba ga kowace al'umma sai mu.
نعم. لتأكلها.
Don ta ci,
فلم تدعمها.
sai wutar ta kasa cin wannan ganima.
فقال
Sai annabin ya ce da mutanensa, lalle a cikinku akwai wanda ya ɓoye wani abu daga ganimar yaƙi.
غلولا
Dama abin da ake musu kenan a cikinsu an samu wanda ya ɓoye wani abu daga ganimar, in wutar ta zo ba za ta ci ganimar ba.
فليبايعني رجل من كل قبيلة.
Shi yasa kowace kabila daga kabilunku a samu mutum ɗaya ya zo ya mubaya'a da ni.
فلزقت يد رجل بيده.
Shi kenan kowace kabila ya mubaya'a da shi, kowanne ya gaisa da shi, a samu mutum ɗaya a cikinsu ya gaisa da shi sai ya ɗauke hannunsa lami lafiya. Wani wanda yake wakilta wata kabila shi yana zuwa ya mubaya'a sai hannunsa ta ɗamfara da hannunsa akai-akai ta ƙi ta ƙi rabuwa.
فقال
Sai ya ce to a cikin kabilarka ne aka samu wanda ya ɓoye.
فليبايعني قبيلتك.
Shi yasa duk mutanen kabilarka da suke nan su zo su yi mubaya'a da ni ɗaya da ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
فلزقت يد رجلين
Sai hannun mutum biyu a cikinsu ko hannun mutum uku daga wannan kabilar ta ɗamfare da hannun shi Annabi Yushau.
ثلاثة. قال فيكم الغلول.
Sai ya ce ku ukun nan ko ku biyun nan ku ne kuka ɓoye wani abu daga ganima.
جاءوا برأس
Suka zo da wani kai kamar kan saniya wanda yake an kera daga zinari.
ذهب
Ashe wannan ne suka ɗauka daga cikin ganima suka ɓoye. Ya ajiye wannan kan sai wutar ta dawo ko sai ta cinye ganimar gaba ɗaya, ta ƙone ganimar gaba ɗaya.
جاءت النار. نعم. فلم تهل الغنائم.
Ba a halatta ganima ba, ganimar yaƙi ba ga ɗaya daga al'ummu kafin mu.
ثم أحل الله لنا الغنائم.
Sannan Ubangiji mu ya halatta mana ganimar yaƙin.
لما رأى رأفنا وعجزنا فأحلها لنا.
Yayin da ya ga rauninmu da gajiyawarmu, shi yasa ya halatta mana ganimar yaƙin.
متفق عليه.
Wani ganimar yaƙin.
لما رأى رأفنا وعجزنا فأحلها لنا.
Yayin da ya ga rauninmu da gajiyawarmu, shi yasa ya halatta mana ganimar yaƙin.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
الحلفات.
Alhalifatu ko halifatu ana faɗarsa da fatahar ha'i wadda take mai ɗa
فتح الخاء. وكسر
wa kasirin lami da kasirar lami halifatu jam'in halifatu ne, ita ce taguwa
وكسر اللام. جمع خليفة. هي الناقة. الحامل.
wadda take mai ciki.
السادس.
Na shida.
أبي خالد.
To ko na sadisu din za to shine rage to as-sadisu hadisi na shida an Abi Khalid, an karɓo shi daga Abi Khalid shine Hakim ibn Hizami.
بن الله عنه.
Allah ya gare shi, shi ma wannan wato yana cikin sahabban Annabi, shi ma ya musulunta ne shekarar da aka buɗe Makka, kuma wato yana cikin muwallafatu, kuma shi dan uwa ne ga Sayyidatina Hadija. Ga su ɗaya. To ko wato shi yana cikin waɗanda aka ce sun rayu shekara 120 a duniya. 60 a zamanin jahiliya, 60 a cikin musulunci. Suna da dama irinsu. Wato Iraki ya kawo su a cikin Alfiyatul Hadisi, Suyudi kuma ya masa ƙari ma ya ƙara wa'yansu. Sannan kuma shi Hakimu ɗin nan yana da wani abu wanda yake banta da shi wanda ba a samu ga wani ba. Inda shi Suyudin yake faɗa a cikin Alfiyatul Hadisi. Summa hakimu mufradun bi an wulid bika abatin wa laysa haza li ahad. Shi Hakimu ibn Hizamin yana da wani abu wanda ya samu shi kadai.
Shine cewa shi a cikin Ka'aba aka haife shi. A cikin Ka'aba aka haife shi, wannan matsayi ne da ba wanda ya same shi. Ba wanda ya samu wannan matsayin sai shi. To, ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال قال رسول الله البيعان بالخيار
masu ciniki biyu da mai siye da mai siyarwa suna bisa zaɓi muddin dai ba su ware ba, ba su watse ba, in dai suna wajen da suka yi cinikin.
لم يتفرقا فإن صدقا
Idan suka yi gaskiya a cikin cinikin nasu, suka bayyana wa kowa,
بينا ما بورك لهما
sai a yi musu albarka a cikin cinikin nasu. Kai mai siyarwa ka bayyana. Ai daman wannan dai irin nawa laifinsa dai kaza da kaza, yana da kaza, yana da kaza, duk abin da ka sani laifinsa ne, kai wa mai siyan bayani. Shikenan, in dai yadda ya siya din wannan kuɗin da zai biya ka sai ya zama Allah ya ma albarka mai yawa a ciki, amma ba ka ɓoye ba. Ba ka ɓoye ba, ko ka zo ka nemi masa rantsa-rantsa cewa ai da kyar ka mai da kuɗin ma, da kyar ka mai da kuɗin ma, to wa ya saka? Kakanan shi kuma mai siyan shi ma yi gaskiya. In yi gaskiya a wajen siyan kai, amma abin naka yayi araha, kaga a baya sai kaza aka ce zan biya, amma kai naka da araha. Ya bayyana masa cewa to.
فإن كتما كذبا قد بركة
Idan ko suka ɓoye suka yi ƙarya, buhi katil barakat, sai a shafe albarkar cinikin nasu. Sai a shafe ce albarkar cinikin nasu. To muttafaqun alaihi, wannan hadisi ne wanda yake Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Wato wannan hadisin hadisi ne wanda yake aka samu bambancin fahimta tsakanin malamai game da aiki da shi. Hanafiyawa dai gaba ɗaya ba su aiki da shi saboda me? Saboda sun ce ko da yake ya inganta amma ya zo ta ruwayar ahadi. Wato maganar aikin da shin fa ba wai dangane da gaskiyar akan cinikin ba, a'a dangane da zaɓin, dangane da zaɓin. Su a wajen Hanafiyawa suka ce tunda wannan ya zo daga ruwa ya ce ahadiya, gashi ko mata ummu bihil balwa, to ba za a yi aiki da shi ba. Min zalika ishtiradu ahli hanafi faqadu tawatirin bizil balwa faqadu tawaturin min zalika atiraru ahli hanafi faqada tawatirin bizil balwa yafi qalu faza yaksuru naqiluhu bi hajatin lahu wa sa'iluhu fa abdalu hadisa man massa liza wal bay'ani bil hiyari in saza. Jawabuna wa shafi'i mutlaqan yuqbalu lakin al hiyara faraka amala ahli daibatin fal maliki laysa lima khalafahum bisaliki. Su Hanafiyawa suka ce da hadisi wanda yake ya zo akan mata ummu bihil balwa to sharadi ya zama mutawatiri kafin a yi aiki da shi. In ba mutawatiri ne ba ba za a yi aiki da shi ba. Shi suka ce tunda yake mata ummu bihil balwa ne, ai ya kamata a ce wanda suka ruwaito shi suna da yawa. Saboda haka suka ce hadisin man masa zakarahu faleta warra, wanda ya shafi zakarinsa yana da alwala sai ya sake alwala, suka ce ba za a aiki da shi ba domin ko da ya inganta amma bai kai mutawatiri ba, gashi ko magana ce wadda za a bukace ta. Hakanan kuma wannan albayyi ali bil hiyari. To mu amsa da muka ba su da mu da Shafi'awa muka ce hadisi inda ya inganta za a karɓe shi ko da a cikin mata umu bihil balwa ne, ko da bai tawaturi ba za a karɓe shi. Sai dai su Malikawa sai ya zama wannan hadisin ba sai aiki da shi ba saboda zaɓin ya bambanta da aikin malaman Madina. Aikin malaman Madina bisa cewa ba zaɓin ne. Shi yasa shi ko Imam Malik yana ganin aikin mutanen Madina asali ne babba daga asalin mazhabarsa, shi yasa idan hadisi ahadi ya zamo ya saba da shi sai ya ƙyale hadisin, yana ganin su aikinsu kamar mutawatiri ne. Sun karɓa ne daga wajen mahaifansu, mahaifansu sun karɓa wajen sahabbai, sahabbai sun karɓa wajen annabi, ashe kamar yayi tawaturi ne. To alhamdulillah.
نعم باب المراقبة.
Wannan babi ne a cikin muraƙaba. Ma'anar muraƙaba shine bawa ya sani, ya kudirce a zuciyarsa, ya aiwatar da haka kuma cewa a koyaushe a duk halin da yake ciki Allah yana ganinsa. Cewa duk abin da yake a gaban Allah fa yake yi, to wannan shine muraƙaba. Akwai hadisi da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa a baki ɗayan ayyuka na imani ba wanda yake da girma kamar muraƙaba. Cewa bawa ya ringa muraƙaba ya fi komai girma, ya fi komai lada a cikin ayyukan imani.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
الذي يراك حين تقوم.
Allah zai yara ka hina taqum, Ubangijin da yake ganin ka lokacin duk da ka tashi, fatawakkal alal azizir rahim, Allah zai yara hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Duk lokacin da ka miƙe tsaye Allah yana ganin ka, haka nan yanzu da ka juya, haka nan irin jujjuyawa da kake a cikin masu sujjada. A dinga ganin ka koyaushe cikin masu sujjada, saboda duk abin da kake yi a cikin su Allah yana ganin ka. Daman kuma cewa aka yi ka zamo mai yin sallah tare da masu sallah. Warka'u ma'ar raki'ina. Warka'u ma'ar raki'ina. Ku yi sallah tare da masu yin sallah.
وقال الماء:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ومعكم أينما كنتم.
Ubangiji yana tare da ku a duk inda kuke, a duk inda kuke Allah yana tare da ku bi ilmihi da saninsa.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce,
إن الله لا يخفى عليه شيء.
Inna Allah la yafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba wani abu da yake ya buya gare shi ko a sama ko a ƙasa ko a sama.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce,
إن ربك لبالمرصاد.
Hakika Ubangiji yana dakatar, hakika Ubangijinka yana dakatar ayyukan bayi. Duk abin da bawa ya aikata to ya sani a gaban Allah yake, Allah yana ganinsa, Allah yana jinsa, Allah yana sane da abin da yake.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa,
وخائنة الأعين.
Ubangiji ya san satar duba, satar kallo da idanu kan yi, dan bawa ya saci kallo ba a gan shi ba, ya kalli abin da kallonsa ba daidai ba ne gare shi, to Allah yana sane da wannan. Dan bayi halittar Allah ba su gan shi ba, to kai ya ɗauka Allah bai gan shi ba. Tayo ya saci kallon daga mutane, ya ɓoye musu ba su gan shi ba, amma Allah ya sani, Allah yana ganinsa. To, wa ma tufi sudur ya san kuma abin da zukata take ɓoyewa, da abin da zuciya ta ɓoye to Allah yana sane da shi.
نعم.
Wato ma tufi sudur a ciki akwai majazi mursali min idlaqil mahalli alal hali, domin ana nufin ma tufil qulubu amma sai aka ce suduru saboda ita zukatan a kirazan suke, a ƙirji zuciya take. To ayoyin da yake sun zuwa wannan babi suna da yawa, sananniya ce, amma hadisai hadisi na farko a wannan babin an karbo daga Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya dagare shi ya ce
آيات في وتن. أما الأحاديث فالأول ورجل الحدث. قال: بينما نحن جلوس
ga Makka mu muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai ga wani mutum ya gudo gare mu, wato ita wannan izdin irin ta ce ake cewa ta zo dan fuja'a, fuja'iyya, is fuja'iyya, saboda ta zo bayan bainama.
علينا
Dama an ce ita is fuja'iyya tana zuwa bayan baina ne ko bayan bainama, ko wa iz limamara wa litta'lili kad ata wa lil fuj'ati ayran kad warat lakin bi sharti sarki zabi baina aw bainama fa kulli zafadina, haka mai manzumatu qawaidul irabi yake faɗa ko. To kamar wannan ta zo ne dan fuja'iyya saboda ta zo bayan bainama, haka nan ta zo bayan baina kamar fa baina mal ko fa baina na hannu kubuhu isatana. To
شديد بياض الثياب،
shi mutumin da ya tsinkayo ya fito gare mu mai tsananin hasken tufafi ne,
شديد سواد الشعر،
mai tsananin baƙin gashi,
لا يرى عليه أثر
ba a ganin alamar tafiya gare shi, ba wani a cikinmu da yake ya san shi, har sai da ya zo ya matso wajen annabi ya zauna jikin annabi sallallahu alaihi wasallam.
لا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي فأسند ركبتيه
Ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ووضع كفيه على فمه.
Ya ɗaura hannayensa bisa cinyoyin manzo sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Ya ce, ya Muhammadu, ka bani labari daga musulunci.
يا قال رسول الله:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, musulunci shine ka shaida la ilaha illallah cewa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne.
قال الله وأن محمدا.
Wato annan aka sami saɓani tsakanin malamai. Wannan shaidar da aka faɗa ana nufin a baka da zuci gaba ɗaya Shi yasa idan bata samu ta baka ba dan ta samu a zuci, imanin bai inganta ba kenan. Da a ce mutum a zuciyarsa zai yadda da ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma a bakinsa bai faɗa ba. Wanda shi kuma ba wai an haife shi tun farko musulmi ba, a'a da ba musulmi ba ne. Sai ya zamo ya yadda da ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma kuma bai faɗa da baki ba. To meye hukuncinsa? Wasu malaman suka ce ai har yau tunda dai bai faɗe ta da baki ba, matsayinsa kafiri ne. Shi yasa ashe a shaɗarun ne kenan. Bangare ne wa nutqu fihi al-hulfu bitta haqiqi. Faƙila sharadun kal amal wa ƙila bal shadarun wal islam mashrahan bil amal, yadda mai Jawharatu Tauhid yake faɗa. Wasu ko suka ce wato wannan kauli shine abin da Nawawi ya hakaito a sharhin Muslim, cewa in dai bai faɗa ba to ko da ya kudure a zuciyarsa har yau yana nan kafiri. Ya zama ashe faɗar shaɗaru ɓari guda ne, in ba a faɗa ba ba ɗaya ɓarin kenan, ya zama bai cika ba kenan, ba aiki da shi ba kenan. Wasu ko suka ce a'a, tunda dai ya kudure a zuciyarsa shi kenan, dan bai faɗa ba, in akwai damar ya faɗa ɗin ya ki faɗa, to za a ɗauka shi musulmi ne amma kuma asi, ya yi sabo da barin faɗa. Shi yasa hukuncin hukuncin duk wanda yake musulmi wanda yake mai sabo, cewa bayan da zai za a iya dawwama a wuta, kuma ta yi Allah ya gafarta masa wannan saban nasa, ta yi kuma a yi masa azaba a kai, amma ko da dai an masa azabar ba makawa zai fita daga wuta. To a kauli na biyu kenan, kaulin da yake mafi yawan malamai sun zaɓe shi, wannan kaulin na biyu cewa shi nudukin sharaɗi ne ba shaɗarun ba, sharaɗin sharaɗi ne na cikar shi imanin. To,
وتقيم الصلاة
ka tsai da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, ka yi haji zuwa ga Ka'aba, idan ka samu iko zuwa ga yin hajjin.
في الزكاة تصوم رمضان البيت صلاة إليه. قال صدقت.
Sai mai tambayar wannan bakon da ya zo mai tambayar nan ya ce, eh, ka faɗi gaskiya.
فأجبنا له.
Sai muka yi mamaki ga shi wannan bakon nan mai tambayar nan. Gashi shi ya zo yana tambaya kamar yana tambaya ne akan abin da bai sani ba, amma kuma an faɗa sai ce, eh, haka ne kuwa, ka faɗi gaskiya.
قال
Ya sake cewa da shi, ka bani labari daga imani.
يعني
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ka ba da gaskiya da Allah, ka ba da gaskiya da mala'ikun Ubangiji, da ka ba da gaskiya da baki ɗayan littattafansa, ka ba da gaskiya da baki ɗayan manzanninsa, ka ba da gaskiya da ranar lahira kuma. Sannan kuma rukuni na shida daga rukunan imani guda shida shine cewa ka ba da gaskiya da kaddara, cewa duk abin da ya auku bai auku ba sai dan Ubangiji ya kaddara shi, ba abin da zai auku ba tare da an kaddara ba. Hairi abin da yake mai kyau wa sharri ko kuma abin da yake kishiyarsa.
قال صدقت.
Sai shi mai tambayar nan bakon nan ya ce sadakata, ka gaskata.
قال فأخبرني.
Ya ce, ka bani labari daga kyautatawa.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da ake nufi kyautatawa shine kai ta bauta, ka bauta wa Allah kamar ga ka gashi, ga ka gashi, duk bautar da za ka yi ka yi ga ka ga Allah.
تعبد الله إن لم تكن تراه.
Domin in baka zamo kana ganin sa ba, in kai baka ganin fa innahu yara, hakika shi yana ganin ka.
قال حدثني.
Yace wato shi ihsani rukuninsa ɗaya, imani ko rukunansa shida, islamu ko rukunansa guda biyar ne. Shi yasa wayannan rukunai guda 12 su ake nema daga bawa ya tabbatar da su. Wa amma al-ihsanu faqala man dara an ta'budallaha ka annaka tara in lam takun tarahu innahu yara wa dinu zai salasu kuz aqwa urak. To kala sai mai tambayar nan kuma ya ce fa a ne ka bani labari an sa'ati daga sa'a alkiyama.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka yi tambayo daga sa'a alkiyama bai zamo cewa ya fi sani ba daga shi kansa mai tambayar.
مسؤول عن حاجة. قال فأخبرني عن أمان.
Yace to tun da yake ba za ka bani labari daga kanta ba, daga ita kanta, to ka bani labari daga alamominta.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
تجد الأمة ربتها.
yana daga alamomin sa alkiyama Baiwa ta haifi uwar gijiyarta.
أن ترى الحفاة
Kaga waɗanda suke tafiya ba takalmi, wanda suke tafiya tsirara a da, wanda suke marasa kome, masu kiwon awakai, masu kiwon awakai, sun dawo su ne masu yin dogayen gine-gine.
عادة الشارع تداولوا. ثم انطلق.
Sannan shi wannan mai tambayar ya tafi, na zauna zamani mai jinkiri, wato an ce kwana 3 ko darare 3 kafin a yi masa bayani.
فلبثت مليا. ثم قال:
Sun makala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Umaru, ka san wannan wanda ya zo tambayar nan kuwa?
يا عمر، أتدري من؟
Na ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani.
قال: إنه جبريل.
Sai ya ce, mala'ika Jibrilu ne a taku, ya zo muku yu'allimukum dinakum, yana sanar da ku addininku. Wannan hadisi ya nuna mana cewa shi mala'ika ashe yana tashakkuli, yana iya bayyana da wata sifa daban ba tasa ba. Sai dai shi mala'ika lokacin da zai tashakkuli, to zai tashakkuli ne da sura maɗaukakiya, amma ba ya tashakkuli da sura kaskantacciya ba. Ba za ta yi mala'ika ya bayyana masalan a surar kare ba, ko a sura alhinzir ba, ba za ta yi haka ba, amma ya bayyana a surar mutum wannan zai yi, kama a nan inda mala'ika Jibril ya zo a surar mutum, bako wanda yake ba su san shi ba. To,
نعم، ومعنى تلد الأمة ربتها.
ma'anar talidal amatu rabbataha,
أي سيدتها.
ai baiwa ta haifi uwar gijiyarta.
معناه
Abinda ake nufi da haka
أن تكسر السراء
shine kuyangi mata su yawaita,
تلد الأمة سرية
har baiwa wadda take sadaka ta haifi
نا بنتا لسيد.
ta haifi ‘ya mace ga mai ita, ga mai gidanta, mamallakinta.
وبنت السيد
Ita ko ‘yar mai gida a ma'anar mai gida take, ‘ya ce kamar mai gida, yadda duk ‘ya'yansa za su gaje shi, ita ma za ta gaje shi.
على السيد.
In an tashi lissafa ‘ya'yansa da ita za a lissafa, yadda za a ba ‘yar mata aure gado, haka za a ba ‘yar baiwa ma gado, tunda dai duk ubansu ɗaya, duk jininsa ne.
وقيل غير ذلك.
Wasu malaman sun faɗi fassara daban ba wannan da aka faɗa ba.
والعالة
Abin da ake kira alatu wanda ba su da kome, talaka wanda ba su da kome.
فقراء. قوله مليا
Da ya ce falabistu maliyan, na zauna zamani mai tsawo,
زمنا طويلا، كان ذلك ثلاثا.
wannan ko kwana 3 ne, kwana 3 ne bayan afkuwar abun kafin annabi wa Sayyidina Umar bayani kan cewa mala'ika Jibrilu ne fa ya zo. To, ko ko guda ɗaya ko dogo ne hadisi.
نعم. الثاني أبي ذر
Hadisi na biyu an kaba daga Abi Zarr Gifari shine Jundubu ɗan Junadata, wato shi wato daga Banu Gifarin ne.
بن جنادة أبي عبد الرحمن.
Su Banu Gifarin da Qurayshawa sun haɗu a Kinanatu. Su ma Banu Gifarin ɗin nan jikokin Kinanatu ne wanda ake faɗa a cikin nisbar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Zarrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu a shi wannan Kinanatu. Shi Abu Zarrin yana cikin farkon mutane musulunta. Yana cikin farko-farko a musulunci. Ya zo ya musulunta aka yi ta fama da shi lokacin da ya musulunta. Dan sannan ana ɓoye musulunci amma shi ya je gindin Ka'aba ya kira. Mutane suka taru ya bayyana cewa ya musulunta. Mutanen Makka suka taru a kansa da duka su doka ya doka. Har sai da suka ga sun kai shi ƙasa saboda sun fi shi yawa. Sun fi shi yawa sai Abbasu ya zo ya ce kun san Gifaru fa kabilarsa garuruwansu akan hanyar da kuke bi suke. Shi yasa yanzu in kun kashe shi kuna zaton za su ƙyale ku ku ringa wucewa ta ƙasarsu? Sannan suka ƙyale shi.
Amma a kashe gari bai daddara ba, haka ya sake dawowa yi, haka ya sake afkuwa gare shi. To kuma daga baya koma ƙasarsu, sai kuma da annabi ya hijira zuwa Madina, ya hijira zuwa Madina. Wato shi Abu Zarrin an rawaito hadisai da yawa a cikin faralarsa. Ya karbo hadisi 181 daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin 181 nan Buhari da Muslim sun ruwaito 12, sun haɗu bisa ruwaya 12. Buhari shi kaɗai ya ruwaito hadisai biyu, Muslim shi kaɗai ya ruwaito hadisai 17. Ya ruwaito hadisai 17, shi yasa hadisansa a cikin Buhari da Muslim guda 31 ne. To, wato shi wafati hijira na da shekara 31 ko 32, zamanin khilafar Sayyidina Usmanu. To, da kuma Abi Abdurrahmani Mu'az ibn Jabal, Allah da gare su, shi ma Mu'az ibn Jabal yana cikin manyan sahabbai, sai dai shi ansari ne, mutumin Madina ne.
وأبي
Yana cikin wanda suka musulunta tun farko, yana cikin manyan malamai na sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wanda yake duk ya fi ku sanin halal da haram shine Mu'azu, shine Mu'azu. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin sa ya aika shi alƙalci ƙasar Yaman saboda iliminsa da fahimtarsa. Shi Mu'azu ibn Jabalin an ruwaito hadisai 157 daga gare shi. Wato Buhari da Muslim a ciki sun haɗu akan ruwaito hadisai guda biyu. Buhari shi kaɗai ya ruwaito hadisai biyu, Muslim kuma shi kaɗai ya ruwaito hadisi ɗaya. Shi ya wafati hijira na da shekara 18, wato a ɗa'uni, a cikin waba'i ne shi Mu'azu ya rasu, ɗa'unu Amwas. Ɗa'unu Amwas. Ya rasu yana ɗan shekara 33, wasu suka ce 34, wasu suka ce 38. An dai ittifaƙi cewa shi sanda ya rasu bai kai shekara 40 ba, shi Sayyidina Mu'azu. To, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji tsoron Allah a duk halin da kake ciki, a duk inda kake, a duk halin da kake ciki, to ka ji tsoron Allah.
قال: اتق الله.
Ka farin ciki, tsananin farin ciki, tsananin bunna ya hana ka da tsoron Allah. Sanda kake munnar tsananin munna ana neman ka, ka ji tsoron Allah. Kada baƙin ciki ya hana ka tsoron Allah, dan ana cikin tsananin baƙin ciki ka ce kai ga abin da ka sa a gaba, a'a, ka ji tsoron Allah dai a wannan halin. Kada wadata ta raba ka da tsoron Allah, kada talauci ta raba ka da ya raba ka da tsoron lafiya, kar ta raba ka da tsoron Allah, kamar yadda rashin lafiya kar ta raba ka da tsoron Allah. A duk halin da kake ciki dai ka zamo tsoron Allah ka sa a gaba.
وأتبع السيئة الحسنة.
Idan ya zamo ka aikata aiki wanda yake ba daidai ba wajen Allah, ka aikata aiki mummuna wajen Allah, to kai gaggawa ka biyan masa, ka biyan wa da wannan aikin naka aiki wanda yake kyakkyawa. Wannan aiki kyakkyawan sai ya shafe mummunan aikin.
وخالق
Ka zauna da mutane da ke da ɗabi'a kyakkyawa. Ka zauna ga mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Ya yi daidai da abin da ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ba za ku iya yalwatan mutane da dukiyarku ba, ba za ku ce ba ku da dama ku ce za ku ba wannan, ku ba wannan, ku ba wannan, ku ba wannan, har sai kowa ya wadata. Amma abin da ake nema daga gare ku, ku yalwace su da ɗabi'o'inku. Kowa ya zamo yabanka yake bisa ɗabi'a kyakkyawa. Haka ya kamata a san duk wani musulmi, kowa ya zamo shaidarsa yake bayarwa wajen kyakkyawar ɗabi'a. Wato wannan hadisin, ƙarshen hadisin nan shine Imamu Bukhari ya shigar da shi a wani baiti nasa, inda yake cewa khaliqin nasa bi hulkin hasanin la takun kalban alan nasi tahir. Khaliqin nasa bi hulkin hasanin, ka zauna da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. La takun kalban, kakka zamo kare ne alan nasi tahir da kake wa mutane haushi, a ce wannan yana kokawa da kai ga abin da kai masa, wannan yana kokawa ga abin da kai masa. Wannan ba ɗabi'a ce ta mummuni ba, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. To, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال:
To, ne kyakkyawan zama. Allah ya hore mana tsoronsa a kowane hali na Na albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah da gare su.
قال:
Abdullahi ibn Abbasin ya ce, ya kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, ya ce da ni, ya wannan yaro,
خلف النبي صلى قال: يا غلام، إني أعلمك كلمات.
hakika ni ina nufin in sanar da kai wasu maganganu.
احفظ الله.
Na farko dai ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka ƙoƙarin aikatawa, ka aikata. Duk abin da Allah ya ce ka bari, to ka bari. Ya hafaska, in kai haka, to kai ma ko Allah zai kiyaye ka.
احفظ الله.
Ka kiyaye Ubangiji, ka same shi a gabanka koyaushe, duk sanda buƙata ta tashi gare ka sai ka ga taimako daga Allah.
تجده تجاهك.
In dai kana kiyaye Allah subhanahu wataala, ma'ana kiyaye Allah bin umarninsa da hannuwa daga abin da ya hani daga gare shi.
إذا سألت
Idan za ka roƙa, ka roƙi Allah.
فلله. وإذا استعنت
Idan kana neman taimako, ka nemi taimako da Allah subhanahu wataala.
فاستعن بالله. واعلم أن الأمة
Ka sani cewa al'umma mutane gaba ɗaya da za a ce su tattaru bisa cewa za suna son su ga sun amfani ka da wani abu, duk ƙanƙantarsa kuwa, lam yanfa'uka, ba su da ikon su amfane ka sai ko da abu da Allah ya kaddara zai same ka.
لو اجتمعت لم ينفعوك بشيء. وإن اجتمعوا
Da a ce kuma baki ɗayan mutane, baki ɗayan halitta za su taru ma akan cewa su cuce ka da wani abu, ba su da ikon su cuce ka sai da abin da Allah ya kaddara zai same ka.
لم يضروك رفعت الأقلام.
An riga an rubuta komai da alƙalin ma, alƙalamin nan ma har ya gama rubutu, an ɗaga alƙalamin.
وجفت الصحف.
Takaddun da aka yi rubutun a ciki ta riga ta bushe ma, ba magana sauyawa, ma yubaddalul qawlu ladayya. Magana wajen Allah subhanahu wataala ba a musanya ta, abin da Allah ya riga ya rubuta an rubuta kenan, ba magana sauyawa.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال: حسن.
Yace wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
في رواية
A wafi ruwayati gairi Tirmidhi, ya zo a cikin ruwayar da ba Tirmidhi ne ya fidda ita ba a wannan hadisin.
احفظ الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillah, ka kiyaye Ubangiji, tajidhu, ka samu Ubangiji a mamaka a gabanka koyaushe koyaushe.
تعرف إلى الله.
Ka nemi cewa Allah ya san ka a zamanin da ake cikin yalwa, da kake cikin yalwa. Lokacin da kake lafiya da lafiya, to ka tsaya bautar Allah da bin Allah. Idan rashin lafiya ta same ka, ka roki Allah, sai Allah ya yi ma. Lokacin da kake cikin wadata, ka roki Allah, ka nemi sanuwa zuwa ga Allah, ka bauta wa Allah. Idan tsanani ya zo ma, ka roƙe shi ya yaye ma, sai Allah ya yaye ma, shine ya arifka. Allah ya gane ka fi shiddati, a halin tsanani, a halin tsanani. Amma ba ka ce sanda kake da dama ba a sannan ka manta da Allah. Sanda kake lafiya lo, baka san ka tsaya ka ba Allah ba, baka san ka roƙi Allah ba. Sanda kake da wadata baka san ka roƙi Allah ba, baka san ka ba Allah ba. Sai sanda rashin lafiya ya same ka ko tsanani ko talauci, sannan kuma wai za ka roƙi Allah. Wannan ai mummunan ladabi ne ma, mummunan ladabi ne ma. Ya zama kai da Allah sai buƙatar ka ta tashi ita ce za ta kai ka wajen Allah. In buƙatar ka bata tashi ba, ba za ka wajen Allah ba, ba ka ganin ni'imomin da yake ma a kullum. Ni'imomin da koyaushe ko da gwargwadon kifta ido ba ka iya fita daga gare su. Ya kamata koyaushe a same ka a ƙofar Allah, ka zama mai godewa Allah ne bisa ni'imominsa. To, ka sani cewa duk abin da ya kuskure ka, duk wani wanda yake ya kuskure ka, lam yakul yusibaka, bayan da za a yi same ka ne.
أن ما أهداك وما أصابك
Duk kuma wani abu wanda yake ya same ka, bayan da za a yi kuskure ka, duk abin da ya same ka daman Allah ya kaddara zai same ka ne.
ليهدئك.
Kakka ce ai da an yi kaza, da an yi kaza, ai da kaza bai afku ba. A'a, wannan ai duk wani abu ne daban na daga baya. Duk dai abin da ya same ka Allah ya kaddara zai same ka, ba kuma kada wata mafita sai ya same ka. Abin da kuma duk baka samu ba, Allah bai kaddara za ka samu ba ne. Ba wata dabara, ba wani iko, Ba wata hikima da za ta sa ka samu wannan abu, tunda Allah bai kaddara za ka samu ɗin ba.
واعلم النصر مع الصبر.
Ka sani cewa samun taimako na Ubangiji yana tare da haƙuri. Sai an yi haƙuri sannan ne za a samu taimakon Allah. Wasu birli hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina. Manzo ma sallallahu alaihi wasallam cewa kai ki ci gaba da haƙuri bisa abin da Allah ya hukunci da shi. To
وأن الفرج
ka sani cewa yayewa yana tare da bakin ciki, yayewa yana tare da bakin ciki, duk wani bakin ciki ko abin da zai damu bawa da Allah ya sako masa to akwai yayewa tare da shi.
وأن مع العسر يسرا.
Cewa akwai yalwa tare da duk wani tsanani.
الرابع.
Hadisi na huɗu a wannan babin shine hadisin da aka ruwaito daga Anas ibn Malik, Allah ya gare shi.
عن أنس رضي الله قال:
Anas ibn Malik ya ce,
لكم لتعملون أعمالا
hakika ku a yau, yake cewa da mutane daga baya. A yau ku kam sai ku yi ta ayyuka ayyuka
هي أدق في أعينكم
wadda kuke ganin ta ɗan abu ne mai siri, ya fi siranta a idanunku fiye da gashi. Gani kuke ba laifi ba ne, sai ku yi ta abubuwa a yau, abubuwan da kuke ganin su ai ba laifi ba ne, to me ma aka yi wannan?
كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات.
Amma mu da can zamanin da muke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cikin mu, mun kasance muna lissafa waɗannan ayyukan daga abubuwan da suke halakar da bawa. Mu gani muke mutum ya aikata ɗaya daga cikin su ya halaka, amma ko yau kun mai da su ba komai ba, kun mai da su ba komai ba. Wannan fa yana faɗa ne.